Amma ba a yin shafa a ƙasanta a nan a ce za a yi shafa nan, ba a yi. Shafa a nan ba a yi. Shafa a nan shine daidai. Ƙasa kuskure ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wama bikum min ni'matin famin Allah wama tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamani ala rasulillah. Bayan haka, a yau muna ɗauke da tsaraba ta abin da ya shafi shafa akan safa, hukuncinta da kuma yadda ake yi a bisa koyarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma kyakkyawar fuskanta ta magabata na ƙwarai, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suka zo a bayansu, domin su ne mudubinmu da su muke kwaikwayo kuma su muke kalla. Shine jagoranmu, domin addinin nan shine ya sanar da shi kuma ya kawo da shi ya koyar da shi. Da haka akwai hadisai da suka zo akan shafa akan safa. Akwai hadisin da Abi Dawud ya rawaita a cikin sunan nasa, wanda hadisi ne mai rauni da ke magana akan shafa akan safa. To hadisin yana da rauni, ba za a yi aiki da shi ba. To amma aikin sahabbai kusan ɗai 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 har guda 11 sun zo da aiki da suka yi akan wato shafa akan safa. Idan mun koma littafin Abubakar al-Baihaqi, Sunan al-Kubra, za mu ga ya kawo ayyukan sahabbai da tabi'ai wanda ya kawo su akan shafa akan safa. Hakanan idan mun koma Abubakar bin Abi Shaiba a cikin musannaf tasa, shi ma za mu ga yadda ya kawo ayyukan sahabbai da tabi'ai akan shafa akan safa. Hakanan idan mun koma cikin musannaf ta Abdulrazzaq, ba ta tunda na faɗa Abi Shaiba, musannaf ta Abdulrazzaq, za mu ga yadda ya kawo aiki akan shafa akan safa. To da farko abin da za ka fara yi idan za ka yi shafa akan safarka, ka tabbatar ka yi alola cikakkiya. Masu bibiyanmu za su ga yadda muka koyar da alola a darasinmu na baya. To idan kai alola sai ka zo ka sanya safarka. Kaga ka gama alola, sai mutum ya sanya safarsa kamar yadda safa take a kafata. To idan ka tashi za ka sake yin alola. Idan ka tashi za ka sake yin alola, to fa ba za ka cire safarka ba. Idan kai alola ka gama alolarka, idan ka zo wanke kafa ba za ka wanke kafarka ba, sai kawai ka ɗibi ruwa haka kamar haka, sai mutum ya shafa a kan safa haka so ɗaya, ita ma sai ya yi a ƙafarsa ta hagu haka. To wannan ta wadatar a bisa koyarwa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine yadda ake shafa akan safa. Amma ba a yin shafa a ƙasanta a nan a ce za a yi shafa nan, ba a yi. Shafa a nan ba a yi. Shafa a nan shine daidai, ƙasa kuskure ne. Don haka idan mutum ya wannan, wato ya yi shafa akan safa, zai iya yin sallarsa. Kuma idan musamman lokacin sanyi, mutum zai iya kwana ɗaya da ita wannan shafar da ya akan safa. Wato yau na yi shafa har na yi bacci, wayewar gari, to idan na tashi in na alola, matuƙar da safa a kafata, kawai abin da zan yi, in na alola na wanke ko ina, in na zo kafar shafar zan sake maimaitawa, ba sai na cire ta ba. Sannan akwai sharaɗi. Sharaɗi na farko, ya kasance ka sanya kafafunka a cikin safar da alularka. Na biyu, kar ta zama hujajjiya, kar ta zama ta huje. Na uku, kai ya zamo kuma wato ka je ka tattaka najasa da ita. Misali ka shiga ban ɗaki, ka je ina ne, ka je gun kwatami, duk ya zama na ma ta jike gaba ɗaya. A'a, idan ya kasance bata jike ba, ka sa ta daidai, to kawai da ka tashi wannan shafar za ka yi. Wannan shine yadda ake shafa akan safa. Allah ya ba mu iko na gudanar da ibada domin samun tsira da rabo gobe ranar kiyama. Allah ka yafe mana zunubanmu, abinda muka yi na daidai wannan daga Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, kuskure kuma to daga mu ne ba daga Allah ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.